Jama'a, salamu alaikum. Suna Nasir Fil Hashim Gumel ga takaitattun labaran Afirka.
Birtaniya ta gargaɗi baƙin da ke Afirka ta Kudu kan yiwuwar za a iya kai hare-hare kan shaguna da guraren taruwar jama'a bayan da Amurka ta fitar da nata gargaɗin a babban birnin ƙasar. A Kenya, shugaban 'yan adawa Raila Odinga ya shiga jerin masu zanga-zanga bayan da aka harbe wasu mutane biyu har lahira a zanga-zangar nuna ƙin jinin gwamnati a birnin Kisumu. Shugaban ƙasar Tunisia Beji Caid Essebsi da Firaminista sun gana a jiya Litinin don tattaunawa kan batun kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Sai kuma Kamaru, inda matasa masu fasaha da masu sha'awar kayan fasaha suka haɗu domin ƙaddamar da wani sabon manhajar wasan bidiyo da aka ƙirƙiro a ƙasar. Daga ƙarshe, a ƙasar Mali, bayan fara azumin watan Ramadan, musulmai a babban birnin Bamako sun yi addu'an neman zaman lafiya a ƙasar.
Labaran Afirka kenan, sai mun sake dawowa.